Jin daɗi da aiki ba sa taɓa haɗuwa a matakin farko. Idan kana so ka gina wani business ko kuma kana so ka gina wani sana'a, ka sani a wannan matakin duk riban da ka samu ba na sayan waya, sabon waya bane, ba na sayan sabon agogo bane, ba na sayan sabbin kaya wanda suka wuce kima bane. So ka sani wannan lokaci ne na gina kanka. Wani lokaci da zaka nutsu ka gina kanka, ba wai don ka burge mutane, ka nuna musu cewa eh, kai ka fara business, ka fara samun kuɗi ba. So da zaran ka fara irin wannan tunanin, ka sani rushewanka ne ya zo. So shine da zaran ka fara ci gaba a business, ka yi lissafin ta yaya ne zan ƙara bunƙasa business ɗin, ta yaya ne zan ƙara sa kuɗi a cikin business ɗin domin su ƙara kawo min wasu kuɗi, sannan kuma ta yaya ne zan sa business ɗin ma ya zama digital, shi ma ya zama cewa ina posting a social media handles ɗina saboda mutane da suke online su ma suke gani, sannan kuma suke yin order. So wannan shine. So a matakin farko ka daina tunanin jin daɗi. So shine jin daɗi a matakin farko ba naka bane, zai zo. Shine kawai jin daɗi zai zo, amma kuma ba wai a yadda muke tunani ba. So da yawan muna kuskure, muna so mu burge mutane. So wannan shine. Allah ya ba mu sa'a, sai mun haɗu a next video ɗin mu.